Sunana Malam Yusuf Kano, mazaunin unguwar Ƙerau a cikin garin Katsina.
Ga taron manema labarai al'ummar wannan yanki sun shirya, me makasudi?
Makasudin kiran ku wannan guri don ku gani da ido, ku sanar da gwamnati. Kun ganda kwata mu ta lalace. In ana damina hankalin bai kwanciya. Ballantana mu a ce ruwan dare. Ruwan dare ya yi haɗari, in akwai wani matsala ba mu iya kawo maka taimako. Amma inda rana ne muna iya ƙoƙarin mu mu kiyaye 'ya'yanmu kar su hito. Don duk wanda ya hito ya faɗa wannan kwate, to magana gaskiya sai lahira za mu haɗu shi.
Ya za ka iya misalta yanayin yadda lalacewar ita kwalbatin yake?
Yau shekara ta 25 a unguwan nan, in ta lalace muke gyara ta da hannunmu. Mu yi kuɗi kuɗi mu gyara. Bayan Allah ma wani ya kawo bulo, wani ya kawo yashi, wani ya kawo ƙasa. Matasan unguwan nan kuma Allah ya taimaka mana masu ƙwazo ne. Sai su sa hannunsu su shiga cikin kwate a yashi a gyara. To yanzu abin ya fi ƙarfin wallahi ku. Sai gwamnati ta sa mana hannu. Matuƙar ana so a wannan abu a samu ci gaba, a kiyaye ran al'umma, don Allah gwamnati ta taimaka mana.
Ni sunana Musa Hussaini Jikamshi, mazaunin wannan unguwa ce ta Ƙerau. Wannan gwatai ita ce babbar ciwon a wannan unguwar. Saboda duk shekarar duniya da za in dai damana za ta zo, to duk wanda ke nan unguwa hankalin shi ba kwance yake ba. Sai mun ga an gama damuna ruwa ya ɗauke, daga nan za mu ɗan koma lahiya lau. Amma in ba wannan ba, to gaskiya ba mu da zaman lahiya akan wannan larurar ta wannan gwatai. Saboda ga ta dai da girma kuma ga ta da nisa, tana ɗauko ruwa daga nesa ta yo nan da shi, kuma in ta taho nan ita ce take hita har ƙofar Sauri. To saboda haka aiki ne ba unguwa ba za ta iya wannan aikin ba gaskiya.
Wace illa kake kasancewa mummuna wannan wato abu ya taɓa haifarwa musamman a baya kafin yanzu?
To gaskiya akwai illoli ma ba illa ba, akwai illoli saboda nan inda muke tsayen nan waɗannan gidajen guda biyu, akwai ran da muka wayi gari cikin damuna kawai muka ga ruwa ya wawake ya buge wannan bangon gwatai ya kai ma waɗannan gidajen hari. To Allah cikin ikon shi ya taƙaitar da wannan abun, ya tsai da shi nan bai shiga gidan ba, amma ya haɗa hanyar gaba ɗaya ba a wuce.
Ya baccin mazauna yankin ke kasancewa yanda ake ruwan damuna?
Ai shi ne na gaya maka, yanda ka san wuraren da ake bandit ɗin nan in dare yayi kowa ya tafi ya hau ice ko, to haka mutanen unguwar suke. In aka ce maka damuna ta zo, to ba wani magidancin da ke bacci da idanun shi lahiya lau.
To yanzu ga damuna ta gabato, ana dab da fara ruwa, a wane yanayi kuke ciki?
To yanayi muke ciki na tashi hankali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun rubuta takarda na a ƙungiyance, ni da barista nan Ahmed Dan Baba ya ɗauke ni mun tafi gidan gwamnati lokacin mulkin Shema, mun kai takarda a rubuce kan wannan, muka ba famsar lokacin nan Idris Tune, shine permanent sakatare na wannan gidan gwamnati a lokacin nan. Aka kuma tabbatar mana za a zo a yi mana wannan aiki. Muka ji daɗi, muka zo muka gaya mutanen unguwa, to kun ji kun ji abin da aka mun ba da takardar nan kuma an amsa kuma an ce in Allah za a zo a yi mana. To Allah dai bai yarda a yi mana.
Wane yunƙuri kuka yi don sanar da gwamnatin Dikko Umar Radda a yanzu?
To yanzu hakan nan ita wannan gwamnatin da take bisa, kafin ita dai daman ta Masari, ita ma ta turo injiniyoyi da yawa da yawa da yawa sun zo nan, mun zagaya da su sun ga wannan wuraren yanda wurin haɗarin nan wurin yake. Amma dai ba a dai yi wani abu kan wannan ba. Ita kanta wannan gwamnatin kuma ta zo yanzu hakan nan ina jin inda mai girma gwamna zai duba a ofis ɗin shi bai rasa takardar mu ta wannan unguwar kan wannan wata.
Sunana Rabi'atu Ahmad Dan Baba. To idan ta cika muna samun barazanar da mun buɗe gidanmu za mu ga ruwa na mana ambaliya suna shiga, kwatoci sun cunkushe, ruwa har cikin gida ma dai suna shiga gaskiya.
Wace buƙata kuke da ita?
Muna roƙon gwamnati ta taimaka da Allah ta dube mu, ta dubi yanayin halin unguwarmu da take ciki. Ta taimaka ta kawo mana ɗauki, a taimaka a gyara mana.
Sunana Umar Abubakar, mazaunin Ƙerau. To gaskiya a halin yanzu da muke ciki, mutanen Ƙerau muna fama da wata matsala da take addaban mu kusan shekara 50 zuwa 55. Mu kanmu dai matasa ne, tasowa muka yi muka iske wannan, kamar za mu ce ibtila'i ne. Ga kwata kuna dai gani, drainage, hanyar ruwa ma gashi na farko ta ɓantale, duk ta lallace, ga al'umma sun zo suna zuba mana shara, muna fama da amai da zawo da matsaltsaloli na yau da gobe. To gaskiya wannan abin bai mana daɗi. Muna kira ga ɗan majalisar mu na jiha da reps ɗinmu da sanata da su kawo mana ɗauki, da shi kanshi mai girma gwamna, saboda mun san shi mai girma gwamna mutum ne mai yin aikin al'umma. Domin san insha Allah idan ya ga wannan kiranyen na al'umma zai tsaya saurara kuma zai cika mana burinmu. Abin da muke fata kenan.
Mu matasa da al'ummar Ƙerau gabaki ɗaya.
Damuna na gabatowa, me kake tunanin yana zama barazana a zukatan mutane a wannan gaɓa?
Gaskiya abubuwan da ke zama barazana abubuwa ne da yawa. Ruwa suna shiga gidajen al'umma dalilin lalacewar wannan hanyar ruwa. Wata rana ma sai al'umma sun ɗebo yashi sun kange ƙofar gidansu saboda ruwa yana afka musu. Har alabashi ina in ba zan manta ba, ko last year akwai ruwa sai da ya ja yaro a nan wurin ya tafi da shi, sanadiyar haka ma gaskiya ba mu same shi da rai ba.
Sunana Habibu Ahmad Dara, mazauni na unguwar Ƙerau. 'Yan Ƙerau suna fama da matsalar hanyar ruwa, wadda kwata ce wadda aka yi tun shekaru. Mutane da dama sun yi, wasu ma sun bar unguwar saboda wannan matsalar da ake fama da ita ta hanyar ruwa. Wannan matsalar ta kai ga cewa duk matasa muna amfani da ƙarfinmu da damar da Allah ya bamu, mu yi ƙoƙari mu yi haɗin gwiwa mu gyara kwatai, mu hiddo sharurrukan da ake sawa ciki da yadda za mu gyara hanyar ruwa, ruwa ya samu wucewa. To har ta kai ga cewa bango wanda ke jikin kwatai yana faɗowa, ta kai ga cewa duk yadda ruwa zai wuce ta hanyar wajen bai wucewa. Mutane suna shan wahala ta fannin wannan hanyar ruwa.
Wane kira kake da shi?
Muna kira ga gwamnatin jihar Katsina da dukkan wasu waɗanda suke da iko akan wannan wuri da a taimaka a gyara wannan hanya ta ruwa, saboda al'ummar Ƙerau suna cikin hali wanda wannan kwata ta zama barazana a gare su, kuma tana sa su cikin matsala ta lafiya da kuma da ta muhalli. Mun san cewa wannan gwamnati tana ƙoƙari wajen gyara muhalli, kuma muhalli yana ɗaya daga cikin abin da ta ba muhimmanci. Muna kira ga mai girma gwamna da mai girma ɗan majalisar jiha da mai girma ɗan majalisar wakilai na tarayya, sannan kuma da mai girma sanata na Katsina Central, wanda maƙwabcinmu ne ma muna kusa da shi. Muna ƙoƙari mu ga duk abin da za mu ba gwamnati gudunmuwa, muna ƙoƙari mu ga mun bata ta fannin mu matasa. Mu fito mu yi zaɓe, mu ba mutane shawarwari, mu wayar ma mutane da kai kan yadda za su zaɓi al'umma, su zaɓi al'umma na gari waɗanda za su kawo musu ci gaba.